Muna roƙo ga jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da ya sa baki, mai girma gwamna, a ba mu offer ɗin nan da aka yi mana jarabawa, aka kuma yi mana interview. Mai girma gwamna kuma mun san shi da ƙoƙari da himmarsa wajen kyautata wa al'ummar jihar Kano. To muna roƙon da ya duba lamarinmu, a fito da wannan aiki namu, a bamu offer, kowa ya kama aikin. Ni sunana Abdulmajid Bashir daga unguwar Indawa.
To me ke tafa da kai ko ke tafa da kowanne fili a yau?
Abin da yake tafa da mu shine mun zo mu miƙa kokenmu da roƙonmu ga zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, mai girma Alhaji Abba Kabir Yusuf, a bisa aiki ko in ce offer da aka yi za a bamu na aiki a ma'aikatar tattara haraji ta jiha, wanda tun kusan shekara guda mun haɗu kamar da masu digiri wanda za su yi replacement da kuma mutum kusan 300 wanda suke 'yan diploma aka ɗauka daga dukkan ƙananan hukumomi za a ba su offer. An kira farko a zo a yi submitting takardu, kowa ya je ya yi submitting takardarsa a number 2 Bank Road, kowa ya yi submitting takarda. Daga nan kuma aka kirawo a zo a yi exam a Sa'adatu Rimi, kuma duk an je an yi, mun je mun yi exam. Sakamakon exam ya fito within sati 2, aka kirawo mu, muka zo Internal Revenue, muka zo muka yi interview. Aka yi interview ita ma kwana kusan 3 muka yi muka gama. So tun daga yin interview an kirawo wasu daga cikinmu a sample za a ba su offer. So ba mu san wani tudu wani gangare ba, sai aka sanar da cewar mai girma gwamna baya nan, ba zai samu damar halatta ba, don haka an ɗage ba da ita wannan offer ɗin.
Su mutum ukun da aka kira an ba su tasu kenan ko?
A'a, ba wanda aka ba har zuwa yanzu.
Akalla ko nawa ne?
Iya waɗanda suke 'yan diploma mun kai 300. 'Yan replacement dai gaskiya ba mu san adadin su ba, wanda suke kamar masu degree holders.
Kuma duk wasu abubuwa da ake so mutane su cika ga waɗanda za a ba aiki a wannan ma'aikata duk kun yi?
Yi duk abin da ya kamata. Kaga dama farko exam ce, muka yi exam an yi ta, aka zo interview aka tantance, aka yi kowa, aka buga offer, aka ce kowa a zo za a ba da offer 4 ga watan April na shekarar da ta gabata. Muka zo, aka zo za a yi, so still dai ba a samu an ba da offer ba sakamakon uzuri da aka faɗa, wanda ba ma tunanin mai girma gwamna ya san ba a ba da offer nan ba har zuwa yanzu. Duk da mun je ma'aikatar zuwa kusan biyu ko uku, an nuna mana cewar kamar dai abin haka dai wani iri. To gaskiya ba ma Eh, to ba ma tunanin gwamna ya san da wannan yanayin da ake ciki gaskiya.
Ana yi muku walawala ne. Ma'ana Kafin ku zo wannan kafa yau sai da kuka bibiyi wannan al'amari a ita wannan ma'aikatar?
Mun bibiya a ma'aikatar dama farko sai da muka fara zuwa tukunna, muka harhaɗu da wasu daga cikin ma'aikatan, sai suka nuna mana cewar sabon shugaba aka yau, shi kansa sabon shugaban ya kai kusan wata 2 ko 3. To kaga kuma wasu daga cikinmu ba mazauna garin nan bane ba, tafiye-tafiye ma wasu muke, muna da wasu harkokin da muke a wasu garuruwan, amma muka taso muka taho muka zo muka zauna yau kusan kaga shekara guda. Kaga ba mu san me matsayar da ake ciki ba gaskiya. Shine muka zo dai mu turo roƙonmu ga mai girma gwamna, ko Allah zai sa ya ga wannan saƙo namu. Mun san shi da jin ƙai da taimakon talakawansa, musamman abin da ya shafi harkar samar da aikin yi ga matasa. Mun san ba daga nan ba, in Allah ya in dai ya ji wannan koken namu, za mu ga impact, za mu ga canji a cikin yanayin abubuwan da ake ciki yanzu.
Akalla ko mutane 300 da kai magana, kana da tabbacin duk waɗannan ka'idoji kun cika, jarabawar da aka yi kuma kun ci, sannan ita ma nan a interview da kace kun yi a ma'aikatar ita ma dai kun samu nasara? Sannan an kira
Ai waɗanda suka zo interview mun fi mu 300 ma wanda suka zo interview, saboda ba za ka zo interview ba ma sai ka ci jarabawa. Kowa da number sa da aka yi providing, daga ka zo za a baka number ka shiga ya maka interview. Kaga in baka ci jarabawa ma ba za a wai buga number a ce ga number ka an baka ba, shiga ya maka interview.
Ma'ana to kun ji labarin an ɗibi wasu ma'aikatan a ma'aikatar koko dai ba ɗiba ba, a yi ɗiban aikin ne ya tsaya zuwa yanzu?
Har zuwa yanzu ba wani ma'aikaci da muka ji gaskiya an ɗauka har yanzu, tunda an ce an yi sabon shugaba ne. Don haka ma tun zuwan mu na farko ba mu sake komawa ba, tunda muka ji an yi sabon shugaba muka dakata. Yau kusan wata 2 kaga shugaba ya zo amma ba a san ina ma aka nufa ba har yanzu.
To daga ƙarshe menene saƙonku ga shi sabon shugaban da kuma gwamnan jihar Kano?
Muna roƙo, farko roƙonmu, muna roƙo ga jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da ya sa baki, mai girma gwamna, a ba mu offer ɗin nan da aka yi mana jarabawa, aka kuma yi mana interview. Mai girma gwamna kuma mun san shi da ƙoƙari da himmarsa.
Wajen kyautata wa al'ummar jihar Kano. To muna roƙon da ya duba lamarinmu, a fito da wannan aiki namu, a bamu offer, kowa ya kama aikinsa, wanda suka samu samu, wanda ba samu kuma su koma su ci gaba da ayyukansu. Dama tunda haka rayuwa take, wasu samu wasu rasa ne. To wannan shine roƙonmu. Shi kuma shugaban gidan, shi ma muna roƙon da arzama a yi ƙoƙari, shine mai isarwa da gwamna saƙo a abin da ya shafi gidan. To mun kawo kokenmu ga waɗannan mutane guda uku. Muna roƙo Allah Ubangiji ya ba su taufiƙi, ya sa su yi abin da ya kamata.